Shin akwai wata halitta wadda ta rage bayan wuce bayan dufana? Lokacin da aka yi dufana akwai wata halitta da ta rage? To Allah yana da halittu ne daban-daban da ya halitta waɗanda shi kaɗai ya san su. Yana da taurari daban-daban, wasu halittu ya aje su cikin wasu taurari ko? Abin sani kawai waɗanda suke a doron ƙasa ga baki ɗaya sun mutu, babu wanda ya rayu. Amma wannan bai hana ya zamanto akwai wasu halittu waɗanda Allah ya aje wani guri. Domin akwai malaman kimiyyar da suka shiga cikin sararin samaniya suka ji kiran sallah. Kaga ba mutane ba ne ko? Sannan abubuwan ban mamaki da dama Allah ya gwada ma mutane cikin sararin samaniya da sauransu. Sannan akwai halittu masu sura ta ɗan adam, za ka gansu sura ta ɗan adam amma kuma ba 'yan adam ba ne. Allah ya aje su wani wuri can. Waɗannan ba su cikin abin da Annabi Nuhu ya addu'a na akashi. Alal ardi ya ce, rabbi la tazar alal ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya ce, rabbi la tazar alal ardi, kada ka rage a bisa doron ƙasa. Kun ga a bisa doron ƙasa aka ce ba kowane guri ba. Domin alal misali akwai abin da ake kira Apollo mission, kumbu ne waɗanda ake zuwa da su cikin sararin samaniya domin a yi bincike. An yi ta ƙoƙarin kumbuna tun Apollo 1 har 10 duka ba su yi nasara ba, sai da aka kai ga Apollo 11 wanda aka sa wani bawa Allah da ake kira Neil Armstrong, yana daga cikin 'yan sama jannati waɗanda suka je cikin wata, suka yi tafiyar kilomita 333,000 cikin sararin samaniya har suka sauka cikin wata. Suka ga yadda duniyar wata take, ƙasa ce kamar irin wannan tamu da duwar watsu da komai. Suka yi bincike-binciken da suka yi suka dawo, wanda muka yi bayani cikin abin da suka gani ma sun ga wata ya taɓa tsagewa ko, wanda ya tabbatar da abin da ke cikin Alkur'ani. Bayan wuce wasu wuraren 1961 aka sake tura wani Apollo, shi an Apollo na 12, shi ma yake sauka kusa da inda wannan na 11 ya sauka. Aka gama binciken da aka yi suka dawo, aka tura Apollo na 13 har aka kai Apollo na 17. To bayan Apollo na 17 ba a koma bayyana ma duniya sauran Apollo kumbu kumbu da an ka tura ba. Akwai na 18, akwai na 19, akwai na 20. Sai aka ce ai guzurin da kuɗi sun yi karamci, babu kuɗin ɗaukan nauyin wannan aikin na tura kumbuna cikin wata, sai aka dakatar. Inda wani daga cikin malaman kimiyya ɗan sama jannati ya ce lalle lalle shi ko yana da tabbacin cewa an tura wannan Apollo, sai dai bayanan da Apollo ya ɗauko su ne ake ɓoye ma mutanen duniya, ba a son kowa ya san waɗannan bayanan don shi ne. Bisa ga wannan ya ɗauko hotunan bidiyoyi da hotuna kuma waɗannan ya tona asiri ya gwada ma duniya. Ya ce 'yan sama jannati astronauts guda uku su ne suka shiga cikin watan a Apollo na 20, watan kumbu na 20 wanda ya shiga wata wuraren shekarar 1976. Sunansu Schneider da Leonard da Rutledge, shine Williams Rutledge. Ya ce waɗannan da suka shiga Apollo nasu ya aje su, suka shiga cikin watan wajen zagaye. Suna cikin zagaye-zagaye sai suka hango wani irin katon jirgi wanda ba su taɓa ganin irin shi ba. Ga jirgin cikin wata ya faɗo, daga ina ya fito ya faɗa cikin wata ba su sani ba. Sannan ya fi jiragen da muke da su duniya girma, saboda jirgin ya kai tsawon kilomita 3. Tafiyar kilomita 3 fa ba wasa ba, ko mu ce mil 2 shine tsawon tsayin jirgin. Sannan karfen da aka yi wannan jirgin wani nau'in ƙarfe ne wanda ba shi a cikin periodic table. Da haka sun ma yi ta yunkurin su ɗebi karfen don su zo da shi duniya, amma bai ɗebuwa saboda ƙarfi ya saba ma karfen da muke da su a doron ƙasa. Suka shiga cikin wannan jirgin suka fara zagaye, can suka hango ta wuta wani haske, sai suka ce bari su bi hasken su ga Menene? Ba mamaki wannan hasken ta nan ne 'yan Apollo na 19 sun kaɓata, domin an tura Apollo na 19, mutanen sun ɓata, ba a san inda suka yi ba, ba su dawo ba, kuma an babu ɗuriyarsu. Suka ce kila nan suka bi suka ɓata, bari mu je mu gansu. Amma sai suka kira daga nan duniya, suka yi magana da waɗanda suke kula da wannan tafiyar tasu. Aka gargaɗe su na cewa kada su tafi, ba mamaki can ne suka mutu, su ma in sun je can ya kasance su mutu, aikin ya zamanto aikin baban giwa kenan. Suka fito cikin jirgin suna mamaki na irin ƙirar jirgin. Suka ce tabbas idan aka kwatanta ƙirar jirgin da ƙere-ƙeren da muka yi a nan, to haka ne kamar ka kwatanta ɗan nursery school da professor. Kimiyya, technology wanda ke cikin wannan ƙirar ya wuce namu. Suka kalli jikin jirgin da sauransu, suka ga jirgin ya yi dubban shekaru gune. Alama wata halitta ce daga cikin halittun Allah wadda ta yi zama, wadda mu mutane ba mu san da ita ba. Da alama irin wannan halittar ce ita take da wannan jirgin. Bisa ga wannan suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya sai suka ga hand glove, safar hannu. Ko da suka duba wannan safar hannun sai suka ganta da jini. Nan take suka ɗauko suka duba, suka gane cewa safar waɗannan na 'yan Apollo na 19, kumbu na 19 da suka mutu, da suka zo ba a sake jin ɗuriyarsu ba, safar ɗaya daga cikinsu ce. Suka ci gaba da tafiya, ɗaya daga cikinsu na dubawa haka sai ga wata mace kwance, sai bugi jikin ɗayan ya nuna mishi cewa duba wani iko Allah. Suka zo suka tarar da mace kwance wadda ita ba mai rai bace kuma ba matatta bace. Ita ba mai rai bace ko ba matatta bace. Na sa abin zai saba ma hankali a ce mutum bai da rai ko bai mutu ba. To a cikin wuta ma Allah ya faɗi la ya mutu fiya wala ya haya, ko ba su rayuwa ciki ko ba su mutuwa. Me yasa suka gano haka? Saboda da suka duba jikin matar suka sa abin awo sun ga zuciyarta ta tsaya ba ta tafiya. Amma kuma dukkanin sauran na'urori kuma suna tabbatar da cewa tana da rai, amma kuma zuciyarta ba ta bugawa. Suka duba tsakanin goshinta nan gashin idonta da hancinta zuwa baki an sa wasu na'urori waɗanda ba su san ko na'urorin mi ba ne. Suka auna tsayinta suka ga tsayinta kamar kafa 5.5 ne. Suka juya jikinta sai suka ji kamar wasu ruwa na yawo cikin jikin, ko ba su san ko ruwan menene ba. Don haka suka bugo suka faɗo bisa doron ƙasa, suna masu ai in son samu ne masu ɗauko ta a zo da ita duniya a auna a ga wace iri ce. Nan take suka sa mata suna daga cikin sunayensu. Sa'an nan suka dai 'yan bincike-binciken da suke yi game da ita, suka tabbatar da cewa babu shakka akwai wasu halittu waɗanda suka yi zama wannan duniyar tamu gabaninmu, waɗanda ba mu ba. Ina fata an fahimta. Ko kuma ya zamanta daga wata duniya suke, sun ka faɗo cikin wata, jirginsu ya faɗi. Kuma jikin wannan matar ga alama ba zai kasa shekara irin 10,000 wani abu ba, ko dubu tala ko dubu kaza. Ta daɗe wannan gurin tana kwance, ita ba rayayya ba, ita ko ba matacciya ba. Sannan ga su daga su sai kansu, babu kowa cikin wata ne suke kurum. So kaga irin wannan yana nuna maka Allah na da halittu daban-daban waɗanda kullum ba za ka bar bincike ba ko ba za ka daina ganin wata halitta wadda baka sani ba. Allah madaukakin sarki na cewa wal khayla wal bigala wal hamira.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ce wal khayla kuma doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki, litarkabuha, ay khalaqa Allahu al khayla wal bigala wal hamira litarkabuha. Allah ya halicce su na domin ku hawa zinatan kuma ku yi kawa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba ku sani ba.
Don haka Allah ya halicci halittu ga sunan birjik. Wala ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Don haka Allah yana da rundunoni daban-daban, wanda in mun koma ma cikin Suratul Baqara za mu ga inda Allah madaukakin sarki ke faɗa wa mala'iku: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa."
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Kaga annan tun gabanin Allah ya halicci Annabi Adam mala'iku na raye ko? Da aka ya faɗa musu: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", lalle ni mai sanya khalifa ne a doron ƙasa. Ga ƙa'idar khalifa kuma zai mai ma wani ne wanda ya riga shi. Wasu malamai suka ce akwai halittar da ta riga mu zama a doron ƙasa, ita ce za mu mai ma. Suka ce ƙarin ma abin da ke nuna wannan, ai tambayar da mala'iku suka yi: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a?" Idza ka sanya wanda yake barna a cikin ƙasar kuma yana zubar da jini ne. Suka ce in wani bai zaune ƙasa ya zubar da jini ne ya yi fasadi ba, ya za su yi su san da haka? Don haka malaman da ke da wannan ra'ayin suka ce akwai halittun da suka riga mu zama bisa doron ƙasa. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka akwai halittu da dama